Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Au, haba! Ai kuwa na taƙarƙare murya na fasa mishi ƙara sai da ya toshe min bakina tare da ɗaukata. Ina wutsul-wutsul da ƙafata kamar yaro ɗan shekara 3. Haka ya fitar da ni daga shagon. Ai kuwa na koma inda ya tsayar da ni na fashe da kuka. Wallahi ba zan yarda ba, sai dai ka riƙe wayar. Haka kawai za ka taɓa min kuɗina saura 700,000 na gama biyan kuɗin. Ka ce ba za ka ƙyale ni ba sai ka fanshe? Ƙwarai sai na fanshe kuɗina. Ya kuma faɗa min kuka ne ya ƙwace min muna tafiya sai kallon mu mutane ke yi. Kaga, akwai wani wasa da ake yi casino. Zan baka aron kuɗina idan ka ci za ka iya samun sama da dalar Amurka 300,000 a lokaci guda. Amma sai ka nutsu zan na gaya maka lambar kana sakawa. Sannan kuma idan aka canza shi zuwa sefa kuɗi ne na shi masu shegen yawa sai ka biya kuɗin gidanka. Kallon shi ne na gani ma yake kallo. Caca zan buga bayan haramun ne? Janyo ni ya yi jikin shi, kar ka damu akwai abin da nake son mu yi a gurin. Mu je ko ba za ka yi amfani da kuɗin ba, amma kuma za ka ga sabon rayuwa. Ya shiga ƙawata min gurin babu shiri na amince muka nufi wani hotel. Tare mu aka yi tare da nuna mana inda za mu sauya kaya. Kallo na yi sannan ya ce min Almamun, ina son ka tausaya min ka yi shigar mata. Wani tsalle ne kamar wani ɗan biri ina rufe ƙirjina. Kai, haramun ne, na faɗa mishi to babu damuwa bari na fita na nemo wata baturiya. Ya juya zai fita da sauri na riƙe hannun shi amma daga yau kar ka kuma sa ni na shigar mata domin ni ba mace ba ne. Na faɗa mishi ina mai sunkuyar da kaina good boy ya faɗa min. Wani ɗaki ya nufa bayan ya buga ƙofar ɗakin wani ɗan daudu ne ya buɗe ƙofar. Da me zan taimaka maka? Garjejen ƙato. Sauya min shi a cikin nan da awa ɗaya. Ya tura ni. Shiga ƙaton ɗakin muka yi da ‘yan mata kafin ka ce mai sun taru a kaina. Sai da suka kwashe min albarka kafin suka nuna min wani ɗaki. Na sauya kaya. Haka na yi ta sakawa idan na kalli madubi da sauri zan dawo mishi. Da ƙyar na samu wata gown iya ƙwanjina. Sannan suka ɗauko takalmi da Air Force da ‘yan kunne aka saka min wato ɗan daudu. Ɗan daudun nan ya riƙe fuskata ya shiga min paint sai da na ji kamar abu ake loda min a fuskar da ƙyar ya gama. Sannan ya ɗauko wata jacket ya ɗaura min a kafaɗata yana faɗin, kin fito kamar wata jaruma. Murmushi na mishi sannan na fito ya juya bayan shi yana waya kamar kuma me mahimmanci ne. I mana shi ne daidai da aikina kafin na iso inda zan kammala baki ɗaya. Kawai zan yi amfani da hakan ne. Ka gane kawai, ka saka ido a kan sauran sai mun iso insha Allah. Ƙarar sautin takalmin da ya ji ne ya sa shi juyawa tare da zuba wa sarautar Allah ido. Duk da ya san cewa yaron mata maza ne amma wallahi yau ganin shi cikin kayan mata ya ƙara kwaɗaita mishi son lallai yaron ya koma mace. Takowa ya tare da miƙa min hannu a hankali na saka a cikin nashi. Muka fita a hankali domin ban iya tafiya da takalmin ba kamar zan faɗi. Shi yasa ya kange ni a jikin shi har cikin inda ake buga wasan. Kamar zan yi kuka haka nake kallon gurin. Saka min abubuwan da zan buga wasan aka yi ya ajiye dalar Amurka har guda 7. Sannan ya saka a gabana yana faɗin, kai mai sa'a ne, ka yi amfani da sa'ar nan. Idan suka baka wasan ka ɗauki wancan sulallar. Gyaɗa kai ne a hankali yana gaya min ina bin abin da ya ce kafin minti 30 na cinye gasar. A hankali ya shiga tara min kuɗi ko awa ɗaya ban yi ba, na zama attajira a gurin. An cika min kuɗi a gabana, taɓa kunnen shi ya yi tare da cewa ba a fara ba are fara. Nan kuwa wani ƙaton mutum ne ya fito tare da kallon shi. Dama tun da na ga ana ta cin mutuncin ƙasar, na san Mohan ya farmake mu. Barka da zuwa, ya faɗa cikin French. Miƙa mishi hannu ya tare da cewa wasan bai ƙare ba. Ita yarinyar za ka saka, ni ma kuma zan saka abin da na mallaka domin za mu gwada ƙwanji ne. Thomas Jefferson ba wannan ne ya kawo ni ba. Kawai akwai abin da ya kawo ni sai dai matuƙar.
Ka sa ni magana zan karya ƙashin haƙarƙarinka. Na kuma ci gaba da wasana. Na jima da ajiye aikin soja, kawai ina da yaƙinin wata rana ƙasata za ta bunƙasa. Ya faɗa yana kallon mutumin. To haba, lallai ku tattara mishi kuɗin shi. Na zata kana aikin ne har yanzu. Mu je ka sha ruwa. Ya faɗa mishi a'a, ka san ba na son giya. Haka ya ja hannuna muka nufi inda mutumin yake zaune. A hankali hira ta sarƙe a tsakaninsu, ina gefe duk a takure nake. Cire rigar jikinka, ka nufi wancan tebul ɗin ka zauna. A hankali na cire jaket ɗin na kuɗi inda ya ce na zauna. Ina zaune sai ga wani dattijo zama yana kallo na. Matsowa kusa da ni yayi tare da cewa, ‘yan mata daga Afirka? I, na ba shi amsa ina kallon ‘yan matan da suke rawa naked. Nan ya zauna ya yi ta min shirme da shiririta har wasu mutane suna shigowa gurin. Miƙewa ya suka fita, miƙewa ya tare da zuwa inda nake ya miƙa min kofi. Tare da wani ƙwaya ya miƙa min bayan ya bar gurin dai. Bayan ya bar gurin a mutumin. Ajiye kofin ne bayan na zuba lemon kwalba a cikin kofin na miƙa mishi. Sannan ni ma na sha nawa. A hankali muke hira da shi har ya miƙe tare da miƙa min hannu. Kallon Hamma Mohan na yi ya gyaɗa min kai. Bin bayan shi ne muka tafi yana tangaɗi har ɗakin da yake. Muna shiga ya zube a kan gado. Bayan kamar minti 10 na ji an buga ƙofar, buɗewa ne na gan shi. Babu abin da ya maka? To maza wuce, ga ni nan zuwa. Yana shiga na bar gurin domin da kayan aikin ma'aikatan hotel ɗin ya shiga. Ya gama abin da zai yi. Ina club ɗin sai gashi. Ya miƙa min hannu na miƙa tare da nufar inda muka ajiye kanmu. Muka sauya. Inda muka ajiye kayanmu muka sauya. Kallo na yayi bayan na saka kayana na fito riƙe da jakar da ya saya min waya. Me yasa ba ka da account number? Yanzun da kuɗin nan sai dai na tura maka. Kallon shi ne sannan na ce mishi kuɗin nan zan kai asibiti. Kuɗin nan zan kai asibiti da makarantun gwamnati tare da gidan marayu. Akwai mutane masu makamanciyar rayuwata. Ba sa ci sau uku a rana. Ba sa cin sau uku a rana ma. Idan na ba su za su yi farin ciki. Jan abin da na ɗaure gashi na yi da shi bayan ya cire hular gashin mazan da yake saman kan nawa. Ya zare min gashin. Ribom ɗin da na kama gashin da shi ya gyaggyare gashin ya sauka har gadon bayana. Me yasa ba ka son a yi maka aikin komawa jinsin mata? Saka hannuna na yi tare da hautsina gashin kaina ina murmushi. Na fi son wannan yanayin. Na faɗa ina kallon shi. Shi ma hautsina gashin yayi yana faɗin, kuma ka yi kyau. Kuma ka yi kyau fa a jinsin matan. Tsayawa ne ina kallon shi kafin na ce mishi, ai ka fi ni kyau. A'a, ban dai, na dai fi ka farin fata ko? A'a, kawai ba za ka faɗa ba ne, gaskiyar kenan. Na gaji, gashi lokacin sallah ya yi, don haka muka nufi inda muka kama. Muka yi sallah, bayan mun idar ya ce min pizza kake so ko shawarma? Miƙa dai tare da cewa duk wanda aka kawo min matuƙar ba zan yi asarar shi ba, ya yi min. Na faɗa ina shafa cikina. Ya yi waya can dai sai gashi an kawo min shi, shi kan kofi ya sha abin shi. Ka yi sauri domin an jima za mu bar ƙasar nan. Hamma, duk dai saurin unguwar zoma dole sai an haihu. Don haka ka jira na gama cin abinci na mana. Na faɗa ina kaɗa fiksar a baki, ina saka fiksar a bakina. Share ni ya tare da mai da hankalin shi kan yanayin da yake ciki. Na san lallai ya shiga Nijar yau ɗin nan. Haka na gama da ƙyar shi ma, dan ya yi min barazanar zai tafi ya bar ni. Ya sa ni miƙewa da sauri na bi bayan shi muka nufi hanyar gida. Tunda muka iso airport yake yawan kallo na, yanzu idan muka koma dole sai na maka aiki ne. Yanzu idan muka koma dole sai na maka aiki ne? Na tambaye shi. A'a, bai zama dole ba tunda ka yi kuɗi sai ka riƙe kuɗinka kawai. Ya faɗa min magana mara daɗi. Hararar shi ne tare da cewa wayarka fa zan cire a albashinka. Zama na ina kallon shi har jirgin mu ya tashi, fushi nake da shi. Alhamdulillah mun sauka a garin Niyami. Jerin gwanon motar gidan Prime Minister ne ya zo ɗaukar mu. Hamma, kar ka manta da addu'a. Na faɗa mishi ina ƙoƙarin buɗe motar. Malam, ga motar da za ka zauna. Juyawa ne na kalle shi. Haris, ƙyale shi, PA ne. To ka ji, ai ni personal assistant ɗin shi ne, don haka daga yau ni ma yallaɓai za a kira ni. Ku kuma ba wa kowa gurin wucin gadi.
Girgiza kai yayi yana mai shiga bayan an buɗe mishi ƙofar, ni ma na buɗe nawa gurin zaman. Hamma Mohan, kai ne Prime Minister ko kai ɗan uwan shi ne? Hannun shi ya kai bakin shi, ni ma na ja nawa na rufe. A haka muka nufi cikin garin Niyami, ina kallon garin. Buɗe min window yayi na juya tare da saka mishi murmushin jin daɗi, na ci gaba da kallon yadda garin yake. Sai da muka nufi fadar shugaban ƙasa na gane cewa Allah ya yi arziki. Tun daga bakin ƙofar ake sarawa Hamma Mohan saboda zuwan shi yau an ɗauke aikin 'yan gidan baki ɗaya. Haka muka yi ta ratsa manyan ƙofofin gidan har muka isa babban gidan. Wani farin dattijo idan ka gan shi ba za ka zata ya kai shekarun shi ba. Haka ya fito da wasu 'yan yara ƙanana suka tara Hamma Mohan sai murna suke. Yana fitowa ya rungume dattijon. Soja na, barka da dawowa, ina kewar Markabu, iyalin yaƙi, barka da zuwa bardan baban shi, na gode Abu. Sakin juna suka yi sannan ya kalli baban shi ya ce mishi, wannan yaro na ne Almamun. Murmushi ya sannan ya ce Khalil ya gaya min mu shiga daga cikin gidan. Kafin ka ce mai har an gama komi, kallon shi ya sannan ya ce mishi Khalil da yardaddun yaranka suka gyara gidanka, sannan abinci daga mahaifiyar Khalil aka kawo maka. Babana, ina tsoron Allah, ina tsoron mutanen da suke tare da ni. Daga kai sai Khalil nake iya yarda da ku, don Allah ka saka ido a kan rayuwarku. Yana da mahimmanci. Juyawa ya yi tare da ya fito ni, da ɗan sassarfa na isa bayansu. Suna tafiya ina take musu baya har cikin gidan. Ba don na je Dubai na yi kallon duniya ba, ba mamaki sai an ɗaure ni. Har falon Prime Minister na shiga inda ya zauna tare da jan ɗanshi a jikin shi, kamar zai maida shi cikin shi. A hankali na zauna a ƙasa, kallo na Prime Minister ya yi tare da cewa ga key ɗin inda za ka zauna sabida na saka an ware maka sashin. Abu Dhabi ne kuma ina son dawo da shi. Abu ɗalibi ne kuma ina son dawo da shi nan da karatu sabida zan bi sanin me yake yi. Da sauri na kalli bakin Hamma Mohan da ya yi magana kamar ba shi ba domin yana gaban abban shi kamar wanda yake ɗaukar karatu. Wani irin nutsuwa ya yi kamar ba shi ba. Ka tuntuɓi iyayen shi ko ka tuntuɓi yaron? Kar ƙarfin ikon da Allah ya ba mu ya sa ka yi tunanin komi mana. A hankali ya juya mashi buzanci. Kallon Almamun ya yi da ya nutsu kamar baya gurin. Ya ce mishi tashi ka je gurin Harisu. Zai nuna maka inda apartment ɗina yake. Ka gyara komi kafin na iso. To na ce tare da miƙewa na bar falon. Yaron na da cikar kamala, yana da nutsuwa amma bai da kwaɗayi. Prime Minister ya tambayi Mohan. Gyara zama ya yi sannan ya gaya mishi komi akan yaron amma bai gaya mishi akan jinsin shi ba. Murmushi ya iri na manyan mutane, amma kai me ka gani akan yaron? Ni dai a tunanina ka maida shi makarantar shi sannan ya koma hannun dangin shi. Tun da jinya ya zo maka. Duk da sanyin esin bai hana shi jin wani mugun zafi ba. Ƙurawa Abba idanu ya sannan ya ƙasa da kanshi, a'a. Daman zan ci gaba da aikina a Maraɗin kawai domin yadda kake ganin yaron ba wani wayo ne da shi ba kuma akwai wani da yake takura mishi. Kuma kawai hannun kawai nake buƙata. Kallon mamaki yake mishi domin idan ya fahimci Mohan ba zai iya rabuwa da yaron ba. Sake kishingiɗa yayi yana kallon shi kafin nan ya ce mishi to ba laifi, amma ba za ka zauna da namiji a gida babu mace ba tunda ka samu lafiya. Idan Latifa ta zo za mu san abin yi kafin ka koma Maraɗin. Da mugun sauri ya ɗago kai, ganin fuskar Abu babu wasa ya sa shi cewa Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Za ka iya tafiya ka yi wanka, idan ya so sai ka turo shi ya amsar maka abincinka. A hankali ya ƙara nutsuwa yana faɗin na gode Abu. Ya miƙe a hankali ya fita yana sauke ajiyar zuciya, bai san lokacin da ya gwammace da ya zauna ya yi ta gadin Mamun ba har ya gama karatun shi. Ina gama gyara ko'ina yana shigowa, jallabiya ce a jikina mai hula. A hankali ya tako har inda nake tsaye ya zaunar da ni sannan ya durƙusa a gabana. Wani satin za mu koma Maraɗi. An karɓa maka excuse, to yanzu za mu koma kuma sun yi ƙorafin ka yi wasa da wancan zangon. Don haka ka mai da hankali sosai.
Don haka na mai da hankali sosai ganin na dawo da kai Niyami. Amma Abba ya ƙi, don haka idan na gama hutawa za mu koma tare. Amma na ce ba, kai ɗaya ne ko kana da wasu ‘'yan uwan? Na ga kai kawai Abba ya damu da shi. Sai ɓoye ka yake yi kamar wani abun da za a sace mishi. Na faɗa ina mishi gyatsine, tsaki ya tare da miƙewa yana faɗin, ina da ƙanne maza uku, mata uku, mu bakwai ne amma ni ne babba. Au, shi yasa ka zama tiƙeƙe? Ashe haka abin yake. To gaskiya idan ni ne kai, ba zan yarda a haife ni a farko ba, saboda kar na zama tiƙeƙe irin ka. Na faɗa ina kallon shi, girgiza kai yana faɗin, kai kan wallahi baka da lafiya. Kana buƙatar likitan ƙwaƙwalwa ko za ka samu lafiya. Kallon shi ne kafin na ce mishi babu kyau dai cin mutuncin mutane. Idan bai gaya maka gaskiya ba waye zai gaya maka? Sai ka yi kuma. Wucewa ya yi tare da barina ina ta mitar ya ce min mara lafiya. Ina wayarka? Daidai zai shiga wani ɗaki. Oh, to gashi nan dai ban san ya zan yi da shi ba kuma na kasa kunna shi. Juyowa ya zuba min ido. Wallahi idan ka ɓata wayar nan sai na cire a kuɗin aikinka. Ƙura mishi ido na ina kallon shi kafin na kumbura baki ina hararar gefe da gefe na. Na juya mishi baya. Dole shi ɗan Daudu kawai. Dube shi ɗan Daudu kawai. Ya faɗa yana ɗaukar wayar. Ai bai san lokacin da kuka ya zo min ba. Ina yi ina shashsheka haka ya wuce ya wankan shi sannan ya fito ya samu ina zaune. Na zuba tagumi. Abokina, meye labarin? Ko kallon shi ban yi ba, to tashi mu je ka gaida Amina. Haka na miƙe tare da zuwa kicin na wanke fuskata sannan na dawo na rufa mishi baya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.